Mu koyi ibada a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Ku amsa kira duk ku zaburo, na kwance ka farka ka yunƙuro, sabon darasi an ka ƙirƙiro saboda ibada a aikace.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu, musamman masu bibiyar darussan wannan makaranta tamu mai albarka, makarantar Abu Yasir Institute, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin haɗuwa a wannan sabon darasi namu mai albarka na mu koyi ibada a aikace. A wannan darasi, insha Allah ta'ala, abinda za mu gabatar shine wankan gawa da sallarta da kuma yadda ake binnewa. Kamar yadda muke faɗa a farkon kowane darasi, makasudin wannan darasi shine domin amfanar da ƙannenmu masu tasowa da kuma sauƙaƙa musu yadda ake yin waɗannan ibadu ɗin, da kuma yadda bayani baya gamsarwa a wasu ibadu ɗin kamar wankan gawa da haɗa likafani. Duk yadda za a yi wa mutum bayani ba zai fahimta yadda ya kamata sosai kamar an nuna masa ba. Da kuma ɗalibanmu na islamiyu, maimakon malamai su yi ta ƙoƙari da baki ana ta yi, ba gaza wasu aka gani ba, amma dai a nuna a aikace, wannan zai fi fito da abin fili. Kuma wani lokacin bayani, duk yanda kai wa mutum bayani sai ya fahimci akasin abin da kai kake nufi. To don haka wannan makaranta ta ga dacewar a yi waɗannan, a riƙa ɗaukar waɗannan ibadu ɗin a aikace ana aiwatar da su, kamar shafa akan huffi da alwala da sallah. Waɗannan duka mun gabatar da su a darussan baya, masu bibiyar mu duk sun gani. To a yau za mu yi wankan gawa, yadda ake wankewa, komai da komai ana nuna shi kuma ana bayani. Sannan kuma a zo a haɗa likafani, a je kuma a yi sallah, sannan kuma a je a binne. A wannan shine darasin da za mu yi da taimakon Allah. A tare da ni akwai Malam Jazuli Garba Ringim, wanda da shi za mu gabatar da wannan darasi na yau, wanda kuma shine zai yi wankan gawa a aikace, kuma za mu je ya haɗa likafani a aikace, kuma a yi mata sallah a aikace. Malam, muna maka barka da zuwa wannan darasi namu na mu koyi ibada.
Madalla, na gode malam.
To alhamdulillah, abu na farko a wankan gawa shine mu sani cewa wankan gawa wajibi ne. Babu dama mutum ya mutu, in dai musulmi ne, a je a binne shi haka kawai. Babu dama, sai dai inda wata lalura da za ta hana haka ɗin misali. Don haka hukuncinsa shine wajibi ne, dole in dai musulmi ya mutu to sai an yi masa wanka kafin a binne shi. Malamai suka ce inda mutum za a je a binne shi, ya mutu, kafin a gama tunanin yadda za a wanke shi sai wasu suka je suka binne shi, to sai an kwakwalo shi, sai an tono shi daga kabari, an zo an yi masa wanka. Wannan yake nuna ma cewa wannan wanka ɗin wajibi ne. Don haka abu na farko da za mu sani, wankan gawa wajibi ne. Ko da mutum ya mutu ba a yi masa ba, to dole a tono shi a binne shi, sai dai in ko akwai tsoron ya fara lalacewa ko jikinsa in an je garin tono shi in an taɓa hannu zai yage ko wani sashin jikinsa. Na farko kenan. Abu na biyu shine akwai wasu da zaka ji suna koyar da karatuttuka iri-iri, a ce karatun wankan gawa, karatun kaza, karatun kaza. To wannan abin da malamai suka ce shine babu wani karatu ayyananne na cewa wannan shine wankan gawa in ka zo yin sa, in banda bismillah yayin da zaka fara. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku shine malaman mazhabobin nan namu guda huɗu sun yi ittifaki cewa ko da jariri ne shi ma dole ne a wanke shi in dai lokacin da aka haife shi ya yi kuka. Ma'ana yanzu aka haifi jariri ya faɗo kuma sai ya mutu, to lokacin da ya faɗo ɗin nan in dai ya yi kuka to sai an yi masa sallah. Wannan wajibi ne domin ya zo da rai, yana da haƙƙi a yi masa sallah dole. Amma in bai zo da rai ba, wannan an ƙaddara dama a mace ya zo, ba za a yi masa sallah ba. Abu na huɗu shine idan jariri aka haife shi bai yi kuka ba sai ya mutu, kuma a lokacin da ya mutu ɗin nan bai yi wata 4 ba, to wannan ba a yi masa sallah. Wannan bisa ittifaƙin malaman nan guda huɗu, Imam Malik da Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Imam Ahmad, sun yarda akan wannan, saboda bai zo da rai ba kuma bai kai ma lokacin da za a hura masa numfashi ba. Abu na shida daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wankan gawa shine idan mutum fasiki ne wanda an san ba mutumin kirki ba ne a gari, ko kuma yana da wata bid'a Wadda ta zama annoba a cikin musulmi. Wani lokacin za ga idan ya mutu za ga kowa ya yi watsi da shi, an ƙi zuwa a yi mar wanka, an ƙi zuwa a sallace saboda ana ganin mutumin banza ne. To wannan ma malamai suka ce in dai mutum musulmi ne, duk fasikancinsa, duk irin laifin da yake aikatawa, bai halatta a ƙi masa wanka ba, domin haƙƙinsa ne na musulmi, kuma ya kamata musulmai 'yan uwansa su yi masa wanka. Sai abu na bakwai daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wankan gawa shine idan mutum yana da janaba ko wankan al'ada akan mace, kafin ya yi wankan tsarki kuma sai ya mutu, to yanzu an tashi masa wankan gawa, wanne za a yi daga ciki? Na janaba za a fara yi tunda da janaba a wajensa kafin a jikinsa kafin ya mutu, kafin ya mutu, ko wankan gawan za a yi? To anan ma malamai suka ce ɗaya za a yi, iya na wankan gawa za a yi masa. In an yi haka ya wadatar, domin ita wacce janabar da ya mutu da ita, ai an san Allah ya san cewa yana da niyyari ajalinsa ne ya ƙare, kuma dama mutum ba a ɗora masa abin da ba zai iya ba. Yanzu tun da ya mutu yana cikin halin da ba zai iya yin wanka ba, saboda haka iya wankan gawa za a yi masa ko da akwai wankan janaba a jikinsa da bai yi ba. Sai abu na takwas da yake da alaƙa da wankan gawa shine idan mutum ya zama jikinsa ya dagargaje, misali an yi hatsari a mota, mutum ya dagargaje, ana ɗauko ana tsinto sassan jikinsa, to shi ya za a yi masa wanka? Malamai suka ce sai a samu sashen da ya fi girma. Misali da aka yi hatsari ya dagargaje, daga kafarsa ko daga cikinsa abin da ya je ƙasa ya dagargaje, ba a san ma inda suke ba, amma daga ƙirjinsa abin da ya sama wannan yana nan lafiya lau, ko daga cikinsa abin da ya je ƙasa yana nan lafiya lau, to wannan sashen da aka samu shi za a yi wa wanka. Wasu malaman kuma suka ce idan dagargajewar ba wai ɓata ta yi ba, ga ta amma kuma ba yanda za a yi mata wanka saboda yawan rauni, to wasu suka ce taimama za a yi masa. Wasu daga cikin malaman Malikiya ma suka ce a'a, kawai a yayyafa masa ruwa shikenan ya wadatar, idan abin ya yi muni ta yanda taimama ma ba za ta yiwu ba. Misali hannu ya dagargaje, fuska ta ɓaɓɓaci, kaga wannan taimama ma ba za ta yiwu ba, to sai a je ga wanka. Mataki mataki ne. In wani sashi aka samu a jikinsa sai a wanki wannan sashin, in ba a samu wannan sashen ba ko kuma wani abu makamancin haka, to sai a yi masa taimama. Idan hakan ma bai yiwu ba, to sai a yayyafa masa ruwa kawai a je a binne shi. Abu na tara da yake da alaƙa da wankan gawa, wanda kuma shine abu na ƙarshe da za mu tsaya kafin mu fara yin aikin a aikace, shine wanda ya mutu da dauɗa a jikinsa mai yawa, kamar mahaukaci ko wani wanda ya jima bai wanka ba. Misali wanda aka kama shi aka sace shi aka riƙe shi har rai ya halansa, masu satar mutane suka riƙe shi, ya zama jikinsa da dauɗa da yawa, to shi wannan ya halatta a fara masa wanka da sabulu, a wanke shi, a rage wannan dauɗar tukuna. In ta fita tsaf, sai kuma a zo a yi masa wanka na gawa, a sa kafur a ƙarshe ya zama an tsaftace shi. To waɗannan su ne hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wankan gawa. Kuma yanzu muna tare da Malam Jazuli wanda za mu yi a aikace, shi zai jagoranci yadda ake wankan a aikace. Waɗannan da muka ambata wasu ne daga cikin hukunce-hukunce. Wanda yake neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓi malamai ko kuma ya bibiyi bayanan da aka yi a baya waɗanda suke da alaƙa da wankan gawa ɗin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda Malam Adam ya yi bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen ma'ana a gawa kafin a fara mata wanka. Da farko ni magana da zan fara a kai shine, tunda ni zan yi gabatar da wankan practically, babban abin da ake farawa shine tabbatar da mutuwar shi kansa wanda ya mutu din. Idan aka tabbatar cewa ya mutu, to babban abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni akai shine ma'ana a sa hannu a tafikar da idanunsa, saboda idan rai ya fita, kamar yadda manzon Allah ke cewa idanu ne suke ma'ana binsa, to sai a sa hannu a dawo da ma'ana idanunsa, a rufe idanu. Idan idan ya ƙi rufuwa, ana iya sa ruwan, aka sa ruwa insha Allah aka shafa zai rufu insha Allah. Sannan abu na biyu, kamar yadda ake ganin wannan abar a hannuna, hand glove kenan. To ita shari'a ta tabbatar cewa kafin a fara wanka a sanya ta a hannu ko a samu wani yadi ko wata leda haka a sanya a hannu, domin kar a dinga taɓa jikin mamaci da hannu tsirara haka. Sannan kuma kafin a fara shi gabatar da wanka, ana kula da abubuwan da suke ga mamaci, misali ta duburarsa Ko ta hancinsa ko ta kunnensa, ko akwai wani abin da yake zubar da wani ƙazanta haka, sai ƙoƙarin toshe shi, ma'ana rufewa. Sannan daga cikin abin da ake fara amfani da su wajen wanka akwai magarya, ma'ana a sidir kenan ko? Sannan sai akwai kafur shi ma da ake amfani da shi. Sannan akwai almakashi ko za a buƙaci yanke rigar mamaci ko wani abu dai haka. Sannan akwai sheba da ake amfani da ita wajen ma'ana idan akwai yawancin abunan gashin bakin sa yayi yawa ko kuma gashin hamatan sa yayi yawa, akan aske. Amma wannan la haraj ko da ba a aske ba. Haka ko farcen sa haka idan yayi yawa, shi ma ana iya ma'ana yankewa. Shi wannan wanka kamar yadda malam ya bayani cewa wajibi ne, sai siffar yadda ake yin wankan a taƙaice.
Ku himmatu mu san su gaba ɗaya a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Matso kusa hajja da Alhaji, ka kwashi bayani aji aji.
To kamar yadda muka yi bayani, wannan shine a ma'ana a garin magarya, kuma ga ruwan mu da za mu fara wanka da shi a nan. Za mu zuba a ciki domin gabatar da wannan wanka. Kuma kamar yadda malam ya bayani cewa akan sa idan mutum yana da datti, akan sa sabulu. To shi dama sabulu a madadin shi magarya yake. Magarya kamar sabulu take, tana da kaushi da kuma ma'ana kumfa idan ana amfani da ita. To da farko kafin a fara mutum wanka, kamar yadda ku gani wannan ana so a suturce masa al'aura. Idan aka suturce masa al'aurarsa, to ana so kuma a cire masa kayan jikinsa ba tare da an bayyana masa al'aurarsa ba. Wannan shine misali kamar haka. Ana yi ana kula da suturce masa al'aurarsa. Misali haka.
Da Alhaji, ka kwashi bayani aji aji, ka san su da yardar Ubangiji a Abu Yasir duk a fayyace.
Koyi ibada a aikace. Koyi ibada a aikace.
To yanzu ga kafuru shi ma za mu sa a cikin wannan ruwa namu kamar yadda kuke gani. Abu na gaba sai fara wanka kawai.
To kenan malam, idan za a zuba ruwan, za a zuba ganyen magarya da kuma shi kafur, za a iya sawa a bokiti ɗaya kenan?
A bokiti ɗaya za a iya sawa, eh.
Na'am.
Za a iya sawa.
Na'am.
Kuma za a iya bari misali sai a bokitin sai ruwa na ƙarshe.
Na'am.
Ma'ana ruwa na ƙarshe sai a sa a ciki.
Wanda za a ɗaure kamar mamaci.
Za a ɗaure jikin mamaci da shi, eh. Duk wanda aka yi yayi daidai. Eh, dama wankan ai abin da ya fi yake wajibi shine guda ɗaya. Idan akwai yiwuwar za a yi masa uku, abu na uku ko biyar ko bakwai ko da abin da ya samu dai haka.
Waɗanda dattin da ke jikinsa.
Gwargwadon dattin da ke jikinsa. Kamar yadda kai bayani a farko, misali kamar wanda ya yi hatsari ko kuma mahaukaci haka wanda yake da datti a jikinsa ko kuma wanda ya shiga turɓaya ya mutu a ciki. Kaga duk irin wannan dole sai an wanke shi da sabulu, sannan kuma daga farko daga ƙarshe sai a sa masa ma'ana shi kafur ɗin da kuma ganyen magarya ɗin. Eh. To a taƙaice za mu fara wanka, za mu ɗauke wannan likkafani. Kuma duk abin da mai wanka zai yi shine yana yi yana kula da suturce al'aurar mamaci. Wannan shine.
To malam, bari in yi tambaya a nan. Wannan da ke gabanmu yaro ne. To shin akwai bambanci tsakanin wanke yaro da kuma wanke babba? Idan babba ne haka za a yi masa koko da bambanci? Haka nan in mace ce ma da bambanci da yadda ake wanke namiji koko duk ɗaya ne? Yadda muka ga an mun koyi yadda ake wanke yaro haka, to in babba ne ma haka za a yi masa, in mace ce ma haka za a yi masa, ko da bambanci?
Eh, siffar wanka tsakanin yaro da babba da mace da namiji duk ɗaya ne. Inda ake bambance shi ne kawai a siffar likkafani. Babban mace ana sa mata likkafani guda biyar zuwa sama. Babban mutum namiji ana sa masa likkafani guda uku ƙato. To shi kuma yaro ana sa masa shi ma likkafani daga guda ɗaya zuwa uku. Ita kuma yarinya ana sa mata likkafani guda biyu da kuma riga. Wannan shine abin da ya halatta ake sawa. To bayan mun sa kafur, Abin da ya kamata mu fara yi da farko shine za mu fara yi masa tsarki. Misali, ya za a yi masa tsarki. Masa tsarki. Tare da dinga yi kula duk sanda aka zo yin wanka, kamar yadda shari'a ta nuna, ana so duk inda aka zo za a yi wanka, inda abin da ya shafi cikinsa ne, ana ɗan shafa cikinsa saboda ko da akwai wani datti zai iya fitowa daga duburansa sai a wanke, in kuma babu shi kenan. To bayan an masa tsarki, abu na gaba shine za a yi masa alwala, za a wanke masa hannunsa na dama sau uku. Bayan hannun abu nan dama sai na hannunsa na hagu. Bayan wannan abu na gaba sai kuskuren baki. Inda ba ruwa ne da ya shiga ba, kawai da an taɓa, an ɗan taɓa bakin haka ya buɗe shi kenan. Haka shi ma shafar abu na hanci. Da an taɓa hancin an sa ruwa a hancinsa, an ɗan fato shi shi kenan. Yawwa, to sai wanke fuska. Bayan wanke fuska sai wanke hannu. Yawwa, bayan wanke hannu sai shafa kai. Sai shafa kunne. Sai kuma wanke ƙafa. Nan ka ɗebe su.
Ta dama kafin ta hagu.
Eh, ta dama kafin ta hagu ba? Eh. Bayan an gama alwala, abu na gaba shine wanke kai. Za a wanke masa kansa. Ma'ana daga wuyansa zuwa kansa gaba ɗaya za a wanke shi. Bayan wanke kai sai wanke ɓarin jikinsa na dama. Ana yi ana kula da suturce masa al'aura. Bayan ɓarin jikinsa na dama, sai kuma a wanke ɓarin jikinsa Na hagu. Wannan shine ma'ana ƙarshen wannan wanka da ake wa kowane mamaci idan ya rasu.
To malam, Allah ya saka da alheri, gashi mun ga wanka a aikace. Amma akwai abin da nake so in tambaya a nan. Shin idan da ke nan misali muna cikin ɗakin wankan gawa ne, zamani ya zo akwai shawa, akwai famfo, ga shawa a nan misali baya. Idan misali mutum zai iya amfani da wannan kawai ya kunna ruwa, yauwa, kawai yana sakawa, yana sa hannu yana cuccuɗawa kamar yadda ruwan yake zuba ake gani haka, ko a'a dole sai dai ya zubo a bokiti kamar yadda muka yanzu?
Ya halatta a yi hakan, eh. Sauƙi sauƙi ne ai, ka san komai da yana tafiya da zamani. Eh, ba ya halatta. In an gama wankan za a iya sa, maimakon ba a sa kafur ba, za a iya fesa masa turare a duk inda ya kamata, musamman mawdu'i sujudin da yake yi na sallah da yake yi, misali goshinsa da hannayensa da kuma hammatarsa haka da kuma ƙafafuwansa haka, duk za a iya sawa. Eh, da gwiwarsa haka. Eh.
Allah ya saka da alheri. Sannan idan ana cikin yi sai misali najasa ta fito daga duburarsa, ya za a yi kenan?
Wankewa za a yi. Wanka yana nan, amma kawai wankewa za a yi, ba sai an sake wanka ba.
Tun da ɗazu malam ka faɗi cewa ba bambanci tsakanin wankan mace da namiji. Yanzu wannan inda mace ce muke wankewa sai zama kanta akwai kitso. Shin sai an warware wannan kitson ko ba sai an warware ba?
Malamai sun ce ba lallai sai an warware wannan kitson ba, amma idan kuma gashin ta tsefe take, a tsefe yake, za a raba gashin ne gida uku, ɗaya a gaba, biyu a baya, sai a abu na mai da shi a danƙwara shi baya haka, ya koma baya haka a gashin gaba ɗaya. Eh.
Kuma irin maza ne masu tara gashin nan?
Su wannan ai ba su da wani, ba sai an aske gashin ba. Kuma idan aka jiƙa kan sosai, aka bubbuga kan, ruwa ya samu ya shiga ko ina, shikenan, falillahi alhamdu.
Allah ya saka da alheri.
Kamar yadda 'yan uwa suke gani, wannan shine ƙarshen wankan mu. Mun gama wanka, yanzu za a sa masa sabon ma'ana mayafi don a tsatsefe masa jikinsa, sannan kuma a zare wannan wanda ya datti aka yi amfani da shi, sannan kuma sai a yi masa likafani kamar haka. Misali, ana kula da me suturce masa al'aurarsa. Wannan shine yanzu ɗaukansa za a yi kawai zuwa gurin, ko in ce za mu sanja tabarma ne da kuma ma'ana shirya yadda za a yi masa likkafani. Ma'ana za mu ɗauke shi, mu ajiye shi a gefe, sai mu shirya yadda ake likkafani, sai kuma mu ɗauko shi, sai mu dawo da shi, mu sa shi a cikin likkafaninsa. Wannan shine ƙarshen wannan marhala insha Allah. To 'yan uwa, yanzu za mu bayani yadda ake shirya likkafani. Kafin a fara, ko dai ma'ana a babban likkafani da ake sawa na ƙarshe, ma'ana a yaga a gefe, a yagi irin wannan guda ɗaya, ko kuma a shirya shi misali kamar haka, a sa guda ɗaya a nan, a sa guda ɗaya a tsakiya, a sa guda ɗaya ma'ana a ƙarshe.
Na igiyoyi.
Eh, igiyoyin duk wanda aka yi yayi. Ko wanda ake yi kamar yadda muka saba mu a nan, a yaga a jikin likkafani na ƙarshe, a yaga, a mai da shi ɗaya a nan ɗaya a can, ko kuma a shirya su haka guda uku. To idan an shirya wannan, babban abin da ake fara shi ne ana ɗauko likkafani babba, ma'ana wanda yake shi ne babba na ƙarshe, sai a shimfiɗa shi. Kamar yadda muka yi bayani, muke ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kuma yadda aka yi wa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, An masa likafani ne guda uku. Eh, likafani guda uku. Kuma haka ya kamata a yi wa namiji babba likafani guda uku. Idan aka yi masa likafani guda biyar ko bakwai, duk wannan la ba la haraji, ba wani abu an masa hakan, in dai akwai halin yin hakan kuma babu takura. Kuma abun ma da ya fi gaba ɗaya akan kowa da kowa shine likafani guda ɗaya babba in dai isa. Idan kuma akwai wadata, to kowa sai a masa iyaka wadatarsa.
Ko da buƙatar.
Ko da buƙatar haka. Eh, to wannan dai su ne likafani. Ga na farko mun sa. Ga na biyu, wannan shine na biyu. Eh. Shi ma na biyun in an so akan yi irin na farko babba, kansa ɗaya gaba ɗaya da na biyu da na uku gaba. In an so kuma akan yi misali na farko ya fi kowanne girma, na biyu kuma da na uku ya zamto kansa ɗaya, ko kuma a yi na farko babba, na biyu ya zamto shi ma babba, na uku ya zamto shi ne wanda ake ce masa abinan kwarjalle da Hausa. Eh, wanda zai rufe daga ƙirjinsa zuwa abinan ma'ana ƙwabrunsa. Eh, ko kuma a yi su kai ɗaya gaba ɗaya. Waɗannan shi ne.
Wannan shine na uku.
Shi ne na uku. Eh, wannan shi ne na uku. To wannan shi ne yadda ake shirya likafani na namiji kenan. Yanzu za mu ɗauko shi mu sa shi kamar yadda ake ma'ana a shimfiɗa shi. Idan akwai buƙatar auduga ko misali hancinsa wani abu yana fito daga hancinsa ya ƙara ya kasa tsayawa, za a sa masa auduga misali haka a toshe hancin haka, misali a toshe hancin. Eh, haka a toshe shi.
Ko kunne ne ma.
Ko kunne shi ma za a iya sa haka a toshe kunnen, ko a sa haka, eh, haka har baki ma. Wani lokacin baki yana iya zubar da wani abu kaga ya ƙi tsayawa, to shi ma za a sa a rufe da auduga. Idan abun kuma ya kai irin kawo jini ne haka, akan sa wani abu a ɗaure wurin saboda kar ya ɓata ma'ana likafani haka, ya ɓata jikin mutane haka. To wannan shine da a taƙaice shine amfanin auduga a wannan guri. To bayan an kawo mamaci kuma a cikin suturarsa, to abin da ya kamata a fara yi masa shine za a kula da yadda hannunsa na dama yake. Eh, shi za a fara ɗagowa likafani, ko dai a ɗago likafanin gaba ɗayansu ma a lokaci guda, ko kuma a ɗago su ɗaya bayan ɗaya, duk wanda aka yi yayi daidai. Babban abin da ake buƙata shine a suturta shi dai kawai, ya zama ya samu sutura kyakkyawa kuma ingantacciya. Na farko za mu ɗaga wannan likafani na farko, muna yi muna cire masa al'aurarsa haka misali.
Ana rufewa.
Ana rufe masa al'aurarsa. Sai yau haka. Sai a zare masa. Sai a ɗauko wannan shi ma.
Na biyu kenan.
Na biyu, eh. Sai a kawo wannan shi ma a sa shi a jiki. Ana yana ɗan tsantsame shi haka don ya zamto ko ina ya kama. Eh. Bayan wannan likafani na biyu sai kuma babban likafani na uku. Eh, wanda duk inda ma ba a samu ya rufe ba, to shi insha Allahu zai rufe. Eh. Sai a ɗaure nan. Ana yin ɗaurin azargage ne, irin ɗaurin da idan an je an sa nan da nan kawai za a sunce shi, saboda ba a bar shi a ɗaure, a sunce ake barinsa. Sai a ɗaure na tsakiyar da wannan haka. Sai a zo ƙafarsa nan Shi ma sai a ɗaure. Idan bai isa ba sai a ƙara da wani.
Yanzu an ɗaure sama.
Eh, an ɗaure tsakiya. Eh. To ko a yi irin wannan ko kuma a yi wanda ake saba.
Yawa, sai a ci gaba da kewayawa.
Kewaya shi ne.
In dai kar wani gurin ya zare in ana cikin tafiya ko an zo wajen sallah.
Na'am. Wato sai a samu, sai a ɗaure shi a ɗaɗɗaure tazarar abin nan ta zuge yadda za a da an samu za a zare shi. To wannan shine cikakken yadda ake yi wa mamaci wanka. Haka. Kowane irin turare kuma akan samu mai ƙanshi ne. Eh. Wannan shine abin da ya rage yanzu shine yi masa sallah. Eh.
Kula kowa ya kwarance a gaskace.
Mu koyi ibada a aikace.
Da duk wani nau'in ibadatu kamar wankan wanda ya mutu da
To bayan an gama wankan mamaci, yanzu an kuma shirya shi, abin da ya rage shine za a sallace shi. Yanzu gashi nan mun zo da shi, ga 'yan uwa sun zo za a sallace shi. Amma kafin a fara sallah yana da kyau mu yi bayanin ita sallar a taƙaice da kuma 'yan hukunce-hukuncenta, saboda wanda bai san wani abu daga ciki ba ya fahimci abin da yake da alaka da sallar mamaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi cewa dangane da falalatta, man shahidal janazata hatta yusalla alaiha falahu qirat. Wanda ya halarci gawa har lokacin da aka yi mata sallah, to yana da gingime lada wanda ake kira qirat. Wa man shahidha hatta tudfan, wanda kuma ya halarci wannan gawa din har lokacin da ya bi ta har aka binne, falahu qiratani, yana da qirati guda biyu. Sai aka tambaye shi menene qirati guda biyu, sai ya ce mithlul jabalain al-azimain, kwatankwacin duwatsu ne manya-manya. To kaga kenan wannan ya nuna ma sallar janaza tana da falala, wadda da zarar ka ji an ce wani ya mutu za a yi mar sallah, to kai ƙoƙari ka je a yi da kai don ka samu wannan manya-manyan lada waɗanda girman su ya kai girman duwatsu guda biyu. Sannan ana so masu sallah su zama masu yawa. Shi yasa malamai suka ce yana ma da kyau mutum kafin ya rasu ya yi wasiya cewa su wane da wane su yi min sallah, saboda ana so mutanen kirki su yi ma sallah su roƙi Allah ya gafarta maka. Manzo Allah ya faɗa a wani hadisin cewa babu wani mutum da zai mutu mutum 40 su tsaya a bayansa su yi mara sallah su nemi cetonsa, face sai Allah ya ba su ceton. Daga cikin sharaɗin waɗannan mutane da za su yi ma sallah ya zama ba sa shirka da Allah. To kaga tun mutum da ransa yana da kyau ya nemi ya yi wasiya cewa da su malam wane da su malam wane, wasu mutanen kirki da yake kyautatawa zato, su yi min sallah. Wannan ma abu ne mai kyau. Ana so ya zama mutane suna da yawa, shi yasa ya halatta mutum ya je a kai shi masallacin Juma'a ko wani inda jama'a suke taruwa a sallace shi. Wannan duka ya halatta domin a samu waɗanda za su yi mar addu'a su sallace shi su yawaita. In Allah bai amsa ta wani ba, sai kaga Allah ya amsa ta wasu bayin Allah ɗin. To in an zo yin sallah kuma, abu na farko da za mu sani shine dole sai da alwala. Wani zai zo wucewa sai ya ga za a yi sallar gawa kawai, tunda yana ganin kamar ba sallah bace a zahar da la'asar da aka saba, ba ruwansa sai ya alwala. To abu ne da ya zama dole mu sani shine sai da alwala, tunda ita ma sallah ce mai zaman kanta. Dole sai mutum ya alwala zai sallar janaza. Sai abu na biyu shine kabbara huɗu ce a sallar janaza. Ba a ruku'i, ba a sujada, ba zaman tahiya, kawai kabbara ne za a yi guda huɗu daga tsaye. A mazhabar Malikiya, Idan mutum zai yi kabbara ta farko, zai ɗaga hannunsa kamar yadda zai yi sallah, zai ce Allahu Akbar, zai ɗaga hannayensa guda biyu zuwa kunnensa ko zuwa kafaɗinsa. Amma sauran kabbarori guda uku ba za ka ɗaga hannu ba, duk da su ma a Malikiya an ce ko da ka ɗaga hannu a sauran kabbarori ɗin ma babu laifi, ya halatta. Cewa kabbara huɗu ake yi a sallar janaza, wannan ittifaki ne na mazhabobin nan namu guda huɗu. Kowa daga cikinsu ya yarda cewa kabbara huɗu ake yi, tare da cewa akwai ruwaya da ta nuna a mazhabar Imamu Ahmad ya halatta a yi kabbara biyar. A kabbara ta farko, bayan liman ya yi kabbara ta farko, abin da ake yi shine za a karanta Fatiha a sirrance, ba a bayyana ba. Bayan liman ya yi kabbara ta biyu, zai yi wa Annabi salati tare da sauran su mamu, haka za su yi, kowa zai riƙa yi a sirrance. Za a yi wa Annabi salati amma da sigar salatin Ibrahimiyya, ba kowane irin salati ba. Bayan an yi kabbara ta uku shine za a yi wa mamaci addu'a. Ka yi masa addu'a irin yadda kai ma an ka mutu kai ne a bigiransa, kai ma za ka so ‘yan uwanka su yi ma irin wannan addu'a ɗin. Daga nan sai liman ya sake kabbara ta ƙarshe ta huɗu. To ita kuma kabbara ta ƙarshe daga nan ya halatta idan an yi ta ko ma a yi sallama, kuma ya halatta a yi addu'a ga sauran mamata musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. To idan mamata suna da yawa, to su ma ya halatta a kawo su a jera su, ba wai iya mamaci kowa sai an masa sallarsa daban ba. A'a, idan a lokaci guda kamar hatsari ko kuma can wancan ya mutu a wancan unguwa, wancan ya mutu, ya halatta a kawo su lokaci guda a yi musu sallah, kuma sallah ɗaya za a yi musu, ba wai kowa a yi masa tasa ba. Amma yadda ake idan suna da yawa shine idan mata da maza da yara ne, to maza manya su ake fara sawa a gaban liman. In suka ƙare sai a jera yara maza, in suka ƙare kuma sai a kawo mata maza idan akwai shi. Idan mata maza ya ƙare kuma sai a jera mata, haka ake jerawa ɗin. Idan kuma ya zama duka maza ne, mutum biyar, ko hatsara aka yi an kawo mutum 20 ko 15, to wanda ya fi zama mutumin kirki a cikinsa shi ake fara gabatarwa a gaban liman, sannan sai a kawo wanda yake ana kyautata mara zato, haka har zuwa ƙarshe. Wanda aka san mutumin banza ne za a kai shi can ƙarshe ne a gefe. Abu na ƙarshe da za mu faɗa shine ya halatta a yi sallar sallaci mamaci wanda baya nan. Mutum ne ya mutu a wani gari ko a wata ƙasa wadda babu musulmi a wannan gari ɗin, to ya halatta 'yan uwansa a nan da suke cikin musulmai, in sun tabbatar can ba a yi mara sallah ba, ko harbe shi aka yi, ya je cikin arna suka harbe shi, kaga ana da tabbacin ba a yi mara sallah ba, to ita ake kira wannan salatul ghaib, sallar wanda baya nan. To ya halatta a yi mara sallah ba tare da yana gurin ba. Idan mutum ya zo an yi sallaci mamaci, ya halatta ya je shi ma kabarinsa ya mara sallah a cikin kabari, ko kuma bayan an gama wasu 'yan uwansa suka zo, to ya halatta su je kafin a binne shi, su je kabarinsa su yi mara sallar su. Kuma ya halatta ko da an binne shi su ma su yi mara sallah. Don haka dai idan mutum baya nan, yana wani gari an kashe shi ko baya nan, ya halatta a sallace shi. Amma in dai wasu sun sallace shi a can, kuma ba za nan ba za a yi masa ba inda baya nan. To waɗannan su ne a taƙaice hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da a sallar mamaci. Muna roƙon Allah, Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ji kan iyayenmu da suka mutu. Yanzu kai tsaye za a sallaci gawa. Malam Jazuli Garba Ringim wanda ya wanke wannan gawa zai sallace ta a aikace.
Allahu akbar.
Yanzu liman ya yi kabbara ta farko. Abinda ake karantawa bayan liman ya yi kabbara ta farko shine Fatiha a sirrance, ba a bayyana ba. Wato alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Allahu akbar.
Yanzu kuma liman yayi kabbara ta biyu. Abinda ake karantawa bayan liman yayi kabbara ta biyu shine salatin Annabi, amma da sigar salatin Ibrahimiyya, wato Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahu akbar.
Yanzu kuma liman yayi kabbara ta uku. Abinda ake karantawa bayan liman yayi kabbara ta uku shine addu'a ga mamaci. Ya halatta a yi wa mamaci addu'a da kowace irin siga, in dai wannan siga tana nuna neman gafara da yafiya da rahamar Ubangiji. Daga cikin sigogi masu kyau na addu'a ga mamaci, idan namiji ne za a ce Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghassilhu bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'ati.
Allahu akbar.
Bayan liman yayi kabbara ta huɗu kuma sai ayi addu'a ga sauran mamatan musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
Daga cikin sigogin da za a iya amfani da su akwai Allahumma ghafir li jami'i mautal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risalati wa matu ala dhalik. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghsilhum bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, da sauransu. Ko kuma Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, da sauran abin da ya sauka. Ko iya waɗannan aka yi amfani da shi ya halatta. Shikenan kuma sai liman ya sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka sallaci a wannan mamaci, yanzu ga shi za mu sa shi a cikin kabarinsa. Sai ku ga kamar yadda shari'a ta ma'ana nuna cewa mamaci ko da shi ba wai yamma ake ajiye shi a shigo da shi ta yamma ba, a'a, daga arewa kamar yadda kuka gani haka ake shigowa da shi haka. In zan karɓe shi haka zan karɓa, sai mu sanya shi a cikin kabari. Ma'ana kansa yana nan, ƙafarsa kuma tana ma'ana arewa, kansa yana kudu, ƙafarsa tana arewa. Da haka ala gafarta malam, sai ka miƙo mu wannan mamaci, sai ka taya shi malam, sai ka kamo tsakiya, ka kuma kamo ƙafafunsa. Bismillah. Tore, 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 tore. An ajiye mana. Malam ka kawo? Bismillahi wa ala sunnati rasulillah. To kamar yadda muke sanya wannan mamaci a cikin kabarinsa da faɗin cewa bismillahi wa ala millati rasulillah ko wa ala sunnati rasulillah. Da abin da ya kamata a yi na farko shine a shafa fuskarsa a gani tana kallon alƙibla. Dutsuna ko a samu wata 'yar marmara kamar guda uku yadda za a kafe shi idan ya tsaya a yadda aka masa ma'ana abinan kabarinsa, in ya tsaya kaf ya kafu, to ba nan ba buƙatar sai an sa wannan dutsen. Amma idan bai kafu kamar yadda yake a yanzu, za mu sa masa dutse mu kafe shi. Nan guda ana sa guda ɗaya a farko, sai a sa guda ɗaya a tsakiya haka, sai a sa guda ɗaya a ƙarshe. Ma da samar da shi a wannan shine yadda ake kafe mamaci. Sai abu na gaba shine ake tokare shi. Kaga wannan ya kafu. Sai abu na gaba, ana sa tukunya ko a sa abin da ya samu, ko itace ko gilas ko ganyen maina, duk wani abin da ake da ya samu dai a rufe shi yadda ba zai rubza ba ake sawa. Kafin a zuba ƙasa kwaɓaɓɓiya kenan, ma'ana a gine shi. Wani abin da ya kamata mu yi, za mu fara sa gilas. Malami ko mu gilas ne. Bismillah. Masha Allah.
San su da yardar Ubangiji a
Ya rufu ba, akan sa ganyen maina ko a sa itace, sai a sa ƙasa ɗanya, sai a rufe shi. Da haka yanzu abin da ya kamata mu yi shine za mu kwaɓa ƙasa sai mu rufe wannan mamaci a cikin insha Allah. Wannan shine abin da ya kamata.
Haka ma fa za a iya zama.
Haka ya yi ba? Hankali, kwantar da shi ba?
Ɗayar fa.
Yauwa, kamar yadda muka sa kwaɓaɓɓiyar ƙasa muka gama, yanzu kuma za mu tura ƙasar yamma da ta gabar a lokaci guda. Ba bambanci tsakanin tura ƙasar gabar da ta yamma, ba wani bambanci a ciki. Su ma kamar yadda malaman fiqh suke cewa abin da ya sa wasu suke tura tsakanin ƙasar gabar yamma sai ta gabar, saboda ma'ana idan mutane ba su san cewa wannan makabarta ce, su hango cewa jajajajen, saboda ƙasan ta fi ja, ita kuma ta saman ta fi baƙi, to sai a gano cewa a gane cewa na tudun wannan cewa wannan kabari ne. Amma in ban da wannan babu wani dalili da za a ce ƙasar gabar Ta bi ta yamma ko ta yamma ta bi ta gabas, kowace ma haɗa ake binnewa. Wannan shine. Da haka za mu ci gaba da binnewa a yanzu. A turo mana ƙasar jama'a. Idan an je can ƙarshe a kula da ƙafa da hannu wajen ƙaya, a yi a hankali. Kamar yadda kuke gani mun gama binne wannan kabari. Insha Allah kuma za mu yayyafa masa ruwa saboda kar ƙasar ta roze, sannan kuma kar dabbobi su hau kai su dan bata kabarin kamar yadda kuke gani. Kuma wannan kabari shine kamar yadda sunna ta tanada cewa ba a yin sa da tudu, sannan kuma ba a yin sa da faɗi. Daidai gwargwado dai muka kamanta kamar yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna. Bismillah, bismillah. Alhamdulillahi, abin da ya tabbata na gaba ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine idan aka gama binne mamaci ko mamaciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tsaya akan kabarin yake cewa ku nema wa ɗan uwanku gafara, sannan ku tambaya masa Allah ya tabbatar da furucinsa, saboda me yanzu nan za a yi masa tambayar kabari. Kuma abin da ya zo a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa yin addu'a yake tasa daban, saboda ba a san addu'ar wanda tafi ƙarfi ba a gurin Allah ko kuma ma'ana ta soyayya a gurin Allah. Kowa ya nema masa gafara, ko cewa kai Allah ya gafarta masa ka gama. Abin da ake nema dai ko ka nema masa Allah ya gafarta masa shine wannan. Da haka kowa sai masa addu'a, sai a daga hannu a masa addu'a Allah ya gafarta wannan mamaci.
Da duk wani nau'in ibadatu kamar wankan wanda ya mutu, da likafani na ku himmatu mu san su gaba ɗai a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Matso kusa hajja da Alhaji, ka kwashi bayani aji aji, ka san su da yardar Ubangiji a Abu Yasir duk a fayyace.
Mu koyi ibada a aikace. Mu koyi ibada a aikace.